Kuma duk inna nan gurin tsaro yake a jihar Legas, babu inda ba mu kai takardar wannan ciyaman riko muka bashi wata 6, yanzu an tafi shekara 5. Tun daga abin da yake so ya mana, ba ma son rigima, abin da muke ga shugabannin tsaro kenan, amma a ba mu dama mu yi zaɓe. Idan yana so ya zo ya tsaya, in ya ci ya jagoranci aikin kasuwan nan, in kuma bai ci ba ya ƙyale wanda ya ci ya jagorance mu, wanda zai iya jin koken mu, wanda zai iya zama da mutum kasuwa. Magana da Ɗahir Ali na Shehu, ciyaman ɗin 'yan doya na Alaba Rago. To magana gaskiya, ko da kuke cewa ka a maimaita wani abu, akwai wani abin da sai an maimaita idan ba haka yake ba. Asalin wannan matsalar tamu, mu daina wanke wanke faɗa kanmu gaskiya. Mu da aka zo aka yi wannan zaman da gwamna, muka zo aka ce gwamna da kansa ya ce mutanen Alaba Rago su je su yi sobe ɗin kasuwa, su yi zane su kai masu. A nan muka zo muka haɗu.
Kuma ka faɗi cewa da kai aka zauna.
Ina zuwa, da ni aka zauna a nan gurin ni.
A'a, a gurin gwamnan ko?
Ba ni aka wannan zama, ban je ba. Abin da yake da ban mamaki a ciki, lokacin da muka zo nan gurin muka haɗu, mu kowa ya kawo ɗan kwangilarsa, aka kewaya kasuwan nan, aka yi sobe ɗin kasuwa. Gurbi ne. Ɓangaren ciyaman na riƙo wanda muka bashi, yayo zanensa ya kawo nan gurin, aka nuna mutane, muka gani. Muna jiran a kawo mana ɗayan, ba a kawo mana ba. Don yarjejeniyar da gwamna za mu kai mai ne ya zaɓa a ciki wanda ya yi mana afuruba a kai. Haka muka rabu da shi, magana ta gaskiya. Shi wannan ciyaman da ake magana wannan na rikon, tun daga lokacin da ya zo nan ya haska wa mutane wannan abin, to ba wani ɗan kasuwa a cikin shugabanni da yake ɗauka su je kan wannan maganar. Mu kuma nan ɓangaren da za mu kawo wannan afuruba, abin da muka yadda da shi, mun yadda ne cewa sarki ya jagorance mu wannan zaman da za a yi da gwamna, za mu koma wajen shi, bai kira mu ba, amma fa mun yadda mu tattara mu je wajen sarakunan Hausawa, su za su je su ringa zama da shi. Sai dai in suka zauna da shi su zo su ba mu labari. Abin da muka yi kanmu kenan. Bawan Allah nan duk inda za mu tafi a wannan lokacin, shi wannan ciyaman haka yake ƙaranmu. Ya yi ƙaranmu a wajen DSS, ya yi ƙaranmu wajen kwamishinan 'yan sanda, duk da sarkin kasuwa yake haɗa yake ƙaranmu. Gwamnati ta ba shi aiki, 'yan kasuwa kuma sun yadda, amma mu bakwai mun yadda. Muna neman rayuwarsa. Kuma duk inna nan gurin tsaro yake a jihar Legas, babu inda ba mu kai takardar wannan ciyaman riko muka bashi wata 6, yanzu an tafi shekara 5. Tun daga abin da yake so ya mana, ba ma son rigima, abin da muke ga shugabannin tsaro kenan, amma a ba mu dama mu yi zaɓe. Idan yana so ya zo ya tsaya, in ya ci ya jagoranci aikin kasuwan nan, in kuma bai ci ba ya ƙyale wanda ya ci ya jagorance mu, wanda zai iya jin koken mu, wanda zai iya zama da mutum kasuwa. Amma ba inda muka samu goyon baya. Na farko mun zauna DSS ma abin da suka ce mai, a na riko ne, eh na riko kake wannan abin, to ba ka da damar yin komai a Alaba Rago. Ka je ka zo a yi zaɓe. Local government ta je gurin ta tabbatar da ba ita ba ciyamanci ta bashi ba, karɓar kuɗi ta bashi. Duk kuna nan fa aka abin nan.
Gaskiya ne.
Haka ne.
Amma bai kuma sauraron ba, wallahi sai gani muka an zo an yi wannan abin. Kuma a cikin tafiyan mu muna da sarkin kasuwa gashi a ciki. Akwai uban kasuwar gashi nan yana zaune. Akwai shugabanni na kasuwa, wancan gashi can shine ciyaman na ɓangaren masu raguna. Wannan gashi nan shine ɓangaren masu ciyaman ɗin masu wake, masara da sauransu. Ni ne ciyaman ɗin masu doya da sauransu. Akwai ciyaman ɗin mai albasa da sauransu. Akwai ciyaman ɗin 'yan shinkafa na ɓangaren elite da sauransu. A haka muke tafiya. Amma bawan Allah nan saboda suna son su yi amfani da mahauta, mahauta ga su nan, ga su Ali Abu, ga can, duk muna tattara a kasuwan nan. Masu gidan wanka duk muna tattara su. Amma bawan Allah nan kawai ya je ya samu wasu tsinannun mutane ya tsinto su, Su yake tafiya da su su je su wakilci mutane.
Gaskiya ne.
Ba inda ba mu shiga mun fita ba a nan jihar Lagos a cire mana shi, a ba mu dama in muka tolo gama sai su mana dungu.
Ka ji magana ta gaskiya.
Ya zo ya mana wannan abin. Koken mu anan a taimaka a raba mu da shi talin alin tun da ya gama cutar da mu kafin ya ƙara samu. Dan duk abin da za a yi, ita gwamnati tana neman sa a sa shugaba saboda munafunci. Duk ƙungiyar tsaro tana Lagos ba inda ba mu da petition ɗin mu a kansa, amma wallahi sun ki cire shi. Hatta sarakunan mu na Lagos State sun rubuta takarda sun ba local government, sun rubuta takarda sun ba sarki na nan Yarbawa, amma wallahi sun ki cire shi saboda suna so su yi amfani da shi su ci amanar mu.
Haka yake mai gida. Wannan ita bakin.
Ita ce kawai gaskiyar magana. Kuma duk abin ba wai tsoro muke ji ba, kawai faɗan ne muka fuskanci shine nasara a wajen su mun yi. Dan da ba za a kawo wannan lokacin ba, ku da kanku kun zo kun ce mun yi ta'adda, za ku ga ba za ku iya sauraron mu ba. Amma ba inda mu je ba, mun je Abuja, mun je kuma kan aka yi mana wannan aika aika, ba a taba samu an nasara akan mu ba sai akan sa saboda shi ya yarda. Magana ta gaskiya ce kawai muke wani abun nan.